Akwai ɗan uwa na sha gaya muku, yake gaya mani cewa wasu sun yi jami'a ta musulunci a duniya, ba ma a ƙasarsu ba, amma da aka zo rabon gado sai suka ce a ba mata fiye da maza. Sai shi wanda muke magana da shi, dan yana daga cikin magada, ya fusata, ya yi musu kalmomi masu kaushi, ya ce, "Kuna da hankali kuwa?" Sai suka ce wannan ya musu rashin kunya, ɗaya har da tashi zai buge shi. Sai suka faɗi dalilinsu na fifita mata akan maza, cewa su waɗannan matan ba su da sana'a, amma ku mazajen nan dukkanin kuma ƙasar waje kuke, kuna da ayyukanku, kuna da ƙarfinku, ya kuma za ku zo gadon da uwarku ta bari kuma ku zo ku karɓe? Matan suka fi cancanta. Ka duba ka gani. Wannan ba da a ce kawai irina ne haka ma da sauƙi. Wannan fa ya fai jami'an musulunci fata wata ƙasa musulma, wasu suke wannan aiki. Kun ga magana a yi jingina ma Allah abin da bai ce ba. Me Allah ya ce mana a suratul Nisa? Lizzakari mithli hazzil unsayayn. Namiji yana da misalin hazzil unsayayn, rabon mata biyu, shi kadai za a ba. To me na canza mishi dokar? Me na canza mai doka? Sannan iyakum da sharrin zamani, sai ce in mun faɗi wannan za a mana dariya, zamani ya canza. Allah shine zamani. Wai yanzu Turawa su ake neman yardansu, sai a riƙa canza saƙon Allah wai don ya dace da su. Na gaya muku me ya faru da Shekul Azhar, na sha gaya muku wannan. Shi ma a gabana ne, ba wani na uku ya ban labari. Yake ce mana wani tsautsayi, na sha gaya muku yadda aka yi na samu kaina can. Ku yi ƙoƙari ku haɗa duk fatawan addini ya daidai da na Turawa. Mutane suka ce a ba zai yi ba. Sai ce to ku matso da shi kusa. Shi ma suka ce wannan zai yi. Har ya fusata yake cewa cikin kuwaye jami'anmu ta Azhar? Aka ce babu. Sai ce to ai shine matsalar. Wannan a gabana ya faru, ba wani na uku yake ban labari ba. An tara limamai na jihar Kano da Jigawa da Katsina. Dalili ya kai su can, to shine yake gaya musu wannan jawabi. To ka duba yadda yanzu addini ya zamo da ra'ayi yake faɗi su. A wasu ƙasashe an ce auren mata biyu, uku, huɗu zalunci ne, an sa shi doka ne, duk wanda ya yi za a hukunta shi. A lokacin da mai dokan nan ya mutu, shine abin da nake gaya muku, duk yadda abu ya yi haka haka, ku ba shi lokaci zai tafi. Ya mutu. Turawa shugabannin ƙasashe yan uwanshi suka je suna mai jaje. Cikin yaban da suka mai suka ce namiji ne mai ƙoƙarin ƙwato haƙƙin mata. Manzon Allah ya danne ma mata haƙƙi, wannan mutum shi kuma ya ƙwato musu haƙƙi. Saboda kai ya za ka yi ka kula da mata biyu, dole ka zalunci wancan. Amma ba a taɓa ce mana ya za a yi ka kula da 'ya'ya biyu ba, dole ka zalunci wancan ba, sai a mata. Saboda shaidan yana da ragaba a nan, da mace zai yi abin da yake son yi cikin ƙasa, ya rikita matasa, ya rikita mutane da mata. To in kun aure su, ina za mu samu matan titi? Shi yasa zai kakkashe wannan ra'ayi. To yanzu wasu suna da irin wannan tunani su ma, wai su ma sun waye, auren mata biyu, uku, huɗu bai da ma'ana a wurin su wai, amma budurwa biyu, uku, huɗu yana da ma'ana a wurinsu. Amma auren ne bai da ma'ana, auren bai da ma'ana. To ka duba yadda ake caccanza ma Allah dokoki. Malam nan yana gaya mana, kai da za ka yi tafiya a sunna, Kar ka shiga cikin wannan ayari. Ko a ce addininmu yana da burgewa, yana gano abubuwan da suke nan nan gaba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, aka murda ma'anan shi. Arsala alaihim tayran ababil, wato jiragen sama ne masu sakin bama-bamai su Allah ya turo musu. A tafsiri haka zaka ce, in ka ce tsuntsaye suna sakin wuta, mutane za su ce wani irin tsuntsaye ne, ya sunansu, ya aina suka samu wutan, ya wutar bata kona bakinsu ba, wani addinin naku ba mu gane mai ba. Don haka bara a faɗa yadda za a burge su, sai a canza ma Allah da tawili ɓatacce, a ce ai jiragen sama ne masu sakin bamamai. Wasu kuma suka canza da cewa ai sauro ne masu cizo, sai suka sa musu malaria sai suka mutu. Don ka birge sai ka murɗa ma Allah sako. Dukkanin jama'an duniya, jama'ar sunna salafiya, su kaɗai ne suka ce ba za su canza addinin ba, yadda yake haka za su bashi. A ce musu 'yan ƙauye, a ce musu 'yan ta'adda, a ce musu sakararru, a ce marasa ci ohu, suka ce duk dai mun ci. Kwana nawa ne? Kwana nawa ne duniya? Mu dai tun da mun zaɓi za mu yi addini, to irin na manzon Allah sallallahu, in ba shi ba ba ma yi, ba ma yi. Kun cika tsaurin ra'ayi. To mu tsaurin ra'ayinmu akan koyi da annabinmu ne. Kai ko yanzu nan inda rikici za ta haɗa ka wani ko da ₦10,000 ne ya ci maka, duk garin nan sai an ci ka. Kai baka zama mai tsaurin ra'ayi ba? Akan me? Akan kuɗinka da ka san kimansu ko? Amma sunna annabinka da baka san kimanta ba fa baka da tsaurin ra'ayi. Wani ya turo min saƙon yan mutanen Isra'ila. Ulama bani Isra'ila sun ziyarci yan ajin primary school a can Isra'ila. Don haka sai malama su canza darasi a kan darasin addini. Yara ne yan ƙanana yan firamare, sai ta riƙa wurga musu tambaya: wane ne cikinku yake da masaniya akan masallaci, wato asalin masallacin da suke nufi, inda annabin Allah Suleiman ya gina, ko Baitul Maqdis dai, amma su ba Baitul Maqdis din suke so ba. Nasun da aka yaƙa aka rusa, wani bango ɗaya ya rage wanda suke zuwa bauta jikin wannan bangon. Wane ne cikinku ya san wannan wuri? Da yara suka ɗaga hannu. To cikinku wane ne yake da manufan a cikin waɗansu shekaru 'yan kaɗan za a dawo da wannan masallacin? Duk suka ɗaga hannu. Shi malamin bani Isra'ila yana ta dariya, yana jin daɗi, yara sun ɗauki aƙidarsu. Cikinku wa zai gaya min yanzu me a wurin wannan masallacin namu? Sai suka ce Baitul Maqdis ne. Wannan salon karantarwa ne wanda yake lakasa dukkanin abin da yaro ya sani. Yanzu cikin kuwa ne zai gaya min ma yaushe suwa kuke gani a wurin? Sai suka ce Laraba. Waye cikin ku ya ga Larabawa? Suka ce mu ne. Ya kaji a zuciyanka? Suna yaransu tsakanin yaran Misrawa da nasu. Misrawa su ce za a fushi kenan, haka su ma suke faɗi. Ya ji fushi, ya ji haushi a zuci da ya ga yaran Laraba, ya ji haushi. Kun ga wannan yana nuna musu alwala'u wal bara. Kowane addinin duniya yana da wala da bara. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah. Ka so naka, ka ƙi wanda ba naka ba. An ce wai wannan shine abin da Saudi Arabia ta yi mafi girman laifi na koyar da ta'addanci a duniya. Don haka dole ne a cikin tsarin manhajan karantarwanta na makarantu, dole ne ta cire shi, in ji umarninsu. Za ta iya cire su. To ayoyin da suke cikin ƙur'ani na alwala wal bara fa ya za ta yi da su? Shi yasa Sheikh bin Baz ya ce a ɗauki Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa, Ibn Majah a basu.
Lokacin ina jin yana ko abin nan ministan addini ko yana vice chancellor na Jami'atul Islamiyya, a ba su. Suka ce ba shi suke so, suna so su ga kowane mako mai za a koya mai mutane. Ya ce a su waɗannan littafai su suke koyarwa. A to ba za mu sa ku cikin jerin jami'o'i duniya ba. Suka ce mu ba mu neman wannan yarda. Ka ji mazaje kenan, ba mu neman wannan dama, wai sai kun sa mu cikin jerin jami'o'inku. Mu muna gina ɗalibai ne don su san addini su je su yi da'awa dama, ba sai an sa su a jerin wannan jami'an ba. Haka kuma aka ci gaba har Allah ya karɓi ran shi, Allah ya rahamshe shi. Suka ci gaba da tambaya har dai suka kai inda suke cewa za a samu wannan ne ta yaƙi mai tsanani tsakaninmu da su. Duk yaran ke ba da amsa, ita malaman wurga tambaya kawai take. Ta yaƙi mai tsanani tsakaninmu da su. Ina so ne in nuna maganar tsaurin addini da ake cewa, wani addini ne bai koyar da 'ya'yan shi ƙafafuwan addinin shi da ƙin na waje? Ba san wannan addinin ba. Kowane addini yana koyar da ƙasa da 'yan ƙasan shi, ƙananan shi, ga yadda za ku ƙudurta, ga yadda za ku girma. To in musulmi sun yi mana su sai ya zamo tsaurin ra'ayi, suna koya musu tsaurin ra'ayi. Dole ne annabin Allah da zai bar duniya ya tara 'ya'yan shi yake cewa me za ku bauta ba bayan na tafi? Wani annabi ne wannan? Na? Annabin Allah Yaqub. Annabin Allah Yaqub. Qalu na'budu ilahak. Suka ce abin bautanka za mu ci gaba da bauta ma, wa ilaha abaik da sauransu, da abin bautan iyayenka. Kenan za a riƙa gadar da aƙidan ga na ƙasa. Haka ake son musulmi ya tsaya, kar ya damu da wai surutun mutane. To bari mu jira ragowar lokacinmu mai Shaykh Al-Fawzan Al-Fawzan hafizahullah yake cewa yau lafiya gobe ba lafiya, yau lafiya gobe ba lafiya, don haka a riƙa mai addu'a. Shekaran shi nawa ne yanzu? 85 da biyu ne? 80 dai da wani abu ne. Ko bakin mutum ya kai 80 da wani abu yana jin jiki, balle fari. Da shi da Sheikh Rabi, babbancin shekarunsu yana jin shekara 2 ne, ɗaya yana gaban ɗaya da biyu. Dukkaninsu yau lafiya gobe ba lafiya, yau ba lafiya gobe ba lafiya. Mun mago da Allah da ya raya mana su har suka kai wannan zamani, suka warware mana matsaloli da dama da yake mana iskali a cikin wannan zamani, suka ba da fatawoyi, alhamdulillah. Wannan shine kyakkyawan legacy wannan wato na? Yawwa, a wai ina nufin yanzu misali ana cewa a Sheikh Mahmud Khalil al-Husri, me kake tunawa? Ba ka sanin komai sai maganan Qur'ani. Abin da ya bari kenan, ya tafi duniya, ya tafi lahira, ya bari a duniyar nan. Farkon wanda ya fara karatun Qur'ani ina jin a cassette, ya kuma bi ma'ana dai Allah ya bashi hazzi mai yawa cikin wannan. To su waɗannan malaman abinda su ma suka bari ana ambatansu da a wasu sunna za ka fara ji a zuci. To kullum ina wannan tunanin, mu me muka bari, me za mu bari? Kawai mun mutu mun mutu shikenan. Amma kai can irin wannan mutuwan fa jama'a, kai baka bar komai ba na alheri, ƴaƴanka ma ba abin da suka san ka da shi, kawai baba ya mutu shikenan. Duniya marudiya ce fa. Ka gano me kake so, mafi girman abin da kake so me Allah yake so, kawai ka je mishi gaba ɗaya. Wa tabattal ilaihi tabtila. A san ka a nan, ai Bahaushe ya ce a san mutum a san cinikinsa. Ka tsaya a nan ka mutu an san halinka, an san inda ka dosa, ba wai kawai ba a gane kanka ba.
Karka damu dan mutane ba su saurare ka ba. Annabawa sun zo sun mutu, mutum ɗaya ma bai saurare su ba. An ba mu labarinsu, ko matarsu ba ta yadda da su ba, amma ba su canza ba. Amma hakan nan dai aka san su akan wannan.